Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
To, amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana, Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba ne.
Kamar yawa zan gane?
Ai ni idan na fito daga gida, cewa nake makaranta zan tafi. Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki, ki saki jiki, ki tsula tsiyarki yadda kike so. Ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.
Kaga, Gali, dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, karki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta, kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fa na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sani a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fara saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safe da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan.
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi.
Ɓadda kama,
ɓadda kama ba. Dole ai.
Kin san sai ana ɗan duba a ga me aka manta. Jakakki ma?
Tana mota.
Ok, je zuwa. Ba zama. To ya goban?
Ba matsala goben.
Ok, zan kira ki a waya, insha Allah.
Wa, ni? Ai na riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina riƙe waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu. Ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi kuwa.
Gaskiya renin da mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wani ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafe na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru?
Ah.
Ma haɗu da kai a daidai nan wajen around 4.
4 o'clock?
Yeah.
Ok, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai, da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya, lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah, madalla. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa zan ɗan yi.
Ɓadda kama, ai dama na san kai ne.
Da kama. Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ce mun halitta wajen nan bai. To kuma yau gashi ba makaranta balantana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu damar zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce wace ce wace ce ba a kwantar a asibiti ba. Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.
Sai kin yi sauri fa. Saboda kin san ba daɗewa za mu yi ba kada lokaci ya ƙure mana ko?
Yau ai ba abin da za mu yi gaskiya.
Kamar ya ba abin da za mu yi.
Saboda ba ni da lafiya.
To amma kin san ba ki da lafiya za ki sa in je in karɓi ɗaki?
To ai ina son magana da kai ne. Shi isa na ce ka kama ɗaki.
Yanzu magana da za mu yi dan Allah sai kin sa ni asara?
Mu shiga ɗaki mu faɗa maka ita. Mu je.
Ina jinki.
Na je asibiti. An gwada ni an shaida min da cewa ina da ciki.
To ki yanzu akan ciki shine zaki gaya mana magana, to me da kin ciki ko yau kanki fara ko yau kika fara zubar da ciki ne?
Gali, ni ba wannan ya dame ni ba. Kawai na gaji da zubar da ciki ne. Kada nan gaba ya zo ya bani problem.
To ai da zai baki matsala da tunki daga kin samu matsala. Ba wani matsala da zai baki, kawai ki je ki tambaye su inda ki je da aka saba cire miki cikin asibitin. Ki tambaya ki ji nawa ne kuɗin. Ko kin tambaya?
50,000.
Eh?
50,000 har da magunguna.
50,000? Gashi nan 55,000. Biyar ɗin kuɗin mashin. Ko in ce kuɗin adaidaita sahu. Ki je idan an cire miki bayan kwana 2 kin ji sauƙi za ki dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko?
Ya kike jin cikin yanzu?
Da sauƙi doctor, amma dai kawai ina ɗan ji kamar zan yi amma yana ɗan taso ma.
Kwantar da hankalinki, aman ma in Allah yadda zuwa anjima zai tsaya ko? Yawa, sannan idan kika ɗan kwanta kika huta kamar awa 2, ki same ni a ofis, akwai magana da nake so in gaya miki. Ko? Sannu. Amira, akwai gagaruwar matsala fa.
Wannan wace irin matsala ce ka, doctor?
Kamar yadda na gaya miki a baya lokacin da na miki abortion na biyar, na ce kar ki kuskura ki sake a sake miki abortion. Amma baki ji magana ta ba, sai gashi kin sake yi an miki wani abortion ɗin, gaskiya akwai matsala.
Dakta, me kake shirin faɗa min? Me ya faru?
Amira, abin da nake so in gaya miki shine mahaifarki ta samu matsala. Ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Sai da na gaya miki tun a baya cewa kar ki sake yin ciki in har ba buƙatar cikin nan kike ba. Da haka sai ki ɗau dangana ki haƙuri.
Gali, daktan da nake zuwa wajen zubar da ciki wajensa ya tabbatar min da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada. Kuma duk wa'innan abubuwan da muke aikatawa tare da kai nake yin sa. Dan Allah Gali, ka taimake ni.
In taimaka miki in yi miki me?
Kaga ka zo mu yi aure. Idan muka yi aure kaga mun kawo ƙarshen wannan iskancin da muke yi da lalacin da muke a gari.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu in na ce zan yi aure kuma in rasa wadda zan aura sai yar Titi Road, yar kwalta.
Mazinaciya fasika lalatacciya idan ki sannan zaki ce zan aure ki.
Gali, ni kake kallo kake kamantawa da wa'innan munanan kalaman?
To a cikin kalaman da na faɗo na kira miki, ki gaya min wani suna ne wanda bai yi daidai da ke ba.
To amma idan 'yar iska ce ni, fasika ce ni, ai tare muke yi, kai ma ɗan iska ne lalatacce ko?
Na yadda ni fasiki ne, ni lalatacce ne, ban yi ai dama ni ban ce miki ni ba lalatacce ba ne, amma ni babu yadda za a yi gaskiya in haɗa zuri'ata da ki. Za ki iya sauka daga motar nan.
Au, yau saboda ba ni da amfani a wajenka, Gali, ni kake cewa in fita daga motarka?
Ki fita daga motar nan da Allah, ko kuma ni in tashi in fitar da ki. An kika ba sa min gilas wallahi sai kin biya ni. Yar wahala kawai. Hauka nake yi zan aure ki ɗan. Eh, in ba dole ma zan yi rayuwa da ke ne.
Gaskiya na tausaya miki matuƙar tausayawa, domin ku a shaidawa mace a ce har abada ba za ta haihu ba.
Dan Allah Mustapha, ka taimaka min. In har baka da wacce za ka aura, ka taimaka ka aure ni, mu samu mu rufa wa junan mu asiri. Ka rufa min asiri, in gudu kunyar duniya. Don Allah Mustapha, ka taimaka ka aure ni.
Amira, aure fa kika ce? Haba. Sanin kanki ne fa, kin riga kin san cewa ni mutum ne mai son aihuwa. Kuma amma ke kanki kin san cewa ba za ki aihu ba, ni ma na san ba za ki aihu ba, amma kuma mu yaudari kanmu da haka? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ita ce gaskiyar abin da zan faɗa miki.
To shikenan. Na gode Mustapha.
Shikenan. Ta fi nono fari. Personally. Personally, personally.